Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Aminu Hassan Badiko. To alhamdulillah da sauƙi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan tambaya ne mai mahimmanci sosai. To alhamdulillahi, mu dai iyayenmu sun taso a unguwan nan, an haife mu a unguwan nan, mu ma ga shi mun yi aure mun haifi 'ya'ya a wannan unguwa mai albarka tamu. So dalilin da ya sa muke kishin unguwan nan shi ne, to at least dama a rayuwa duk inda mutum ya taso, a matsayinka na mutum mai hankali, mai sanin ya kamata, ya kamata a ce kana kishin wannan wuri inda ka taso. Ko ba komai wannan wurin ya taimaka ma rayuwanka, yanda ka taso cikin mutane maƙwabta, saboda shi a rayuwa wani zubin idan inda ka taso shi yake determining irin rayuwan da za ka tashi da shi. Idan ka tashi cikin mutanen kirki, sai ka ga kai ma Allah ya yi ka mutumin kirki. To alhamdulillahi, mutanen al'umman nan mutanen kirki ne, to kuma mu ma mun taso cikin al'umman nan. To muna godiya. To abin da ya sa muke gwagwarmaya shi ne, idan muka duba maƙwabtanmu kamar su unguwar Sunusi, Tudun Wada da sauransu, za ka ga dai sun samu cigaba fiye da mu cigaban da muka samu. So most at times dalilin muna da yawa gaskiya matasa, akwai irin su Alhaji Kabiru Shema, akwai irin su Alhaji Isa, akwai irin su Officer Umar Mila, su Sani Auwal, muna nan dai da yawa sosai gaskiya. So abin da ya sa muke wannan gwagwarmayan, kamar yadda na ce, al'umman nan tamu an bar mu a baya ta fannin cigaba wanda gwamnati suke kawo abubuwa da yawa. Idan ka duba sauran unguwanni kamar maƙwabtanmu, kamar unguwar Sunusi, Tudun Wada, Sabon Gari da sauransu, sun samu abubuwa na cigaba sosai wanda gwamnati ta kawo. To shi ne muka zauna muka duba muka ce to mu ma me ya kamata mu yi wanda za mu shiga wannan gwagwarmayar mu ga cewa okay, mu ma unguwarmu nan tamu duk abubuwan da muke buƙata mu ma mu shiga mu ga cewa mun samu. To a wannan dalilin ne ya sa muka shiga wannan gwagwarmayar, saboda an bar mu a baya sosai. Shi ne dalilin shigan mu gwagwarmaya na ganin cewa mun samu cigaba a wannan al'ummar tamu mai albarka. Burina shi ne in ga cewa mun tashi al'umman Badiko muna ɗaya daga cikin gunduma wanda ta fi kowanne a cikin Kaduna South ta fannin cigaba, ta fannin ilimi da zaman lafiya. Saboda da zaman lafiya ne ake samun arziki da sauransu, insha Allahu.